Malama Ummi. To, da farko dai ba sai na tsaya na ɓata lokaci ba. To, ni dai na zo gurinki ne, kuma ina daga cikin masu ƙaunarki, ba kuma ƙauna kawai a haɗu a hanya a gaisa ba, a'a, aurenki nake so zan yi. Kin san aure ana so a samu dama wanda yake son ka kake son sa.
Gaskiya na yi farin ciki da wannan magana naka. Da a ce kai maƙiyina ne, ai gara a ce kai masoyina ne.
To, na ji daɗi, haka ake so dama ana son mace ta auri wanda.
Me yake da me magana to
Ba barka ne.
Kan na gajiya.
Yau sanda.
Lafiya lafiya.
Ya Yau sanda.
Ah, madalla. Dan mai ganye ne komi?
Ha baba wallah. Masu sai da aya ne da yalo.
To kuma sai da aya sai ka kira ta kuma ka tsaya da ita a waje. Ai da sai ka daga murya a sai aya ko a sai waye sai ta fito shi.
Ba wannan nake nufi ba baba, ina nufin wanda zai aure ta ne.
Wa za ka aura?
Ummi, ai sa har na san sunanta ma.
Yanzu kai a ka taho neman auren Ummu?
Sha Allah. Da ai dama aikin yi ake buƙata.
Ga gaskiya.
Wato ni kuma ina da shi ba.
Saboda yin sana.
Yawwa, kaga duk Juma'a.
Kawai Juma'a.
A kowace rana.
Auto.
Ina yawo ungoyi, shi kuma zan kasa aya ko yalo, kaga manya da ƙanana ana ta zuwa ana saya.
Ban Allah, ban nan gurin dai ran da saka yi ka ana ƙofar gida in ba yana karya ka waje niki. Yanzu dai ba abin da ke kan in je in ke ka ne in ja kai na aiki. Ba su karya ka.
Baba, ita ta amince, kaga ai har ta fito, kaga ba ƙarya na zo da shi ba.
Ai ni kuma ban saurare ka ba, ban nan gurin in ka sake zuwa nan gurin Allah yana karya ka.
Baba, da gaske ne? To ai mun sallama da ita don mu abin nan ta san nata.
A ai ta san ka tafi.
Da baba, a ni
Eh kama na ana magana kana jin mutane dan mara mutunci. Ka ji wani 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 masoyi. To in ban aikin banza. Masoyi a duka a rasa abin da za a yi. Soyayya sai da ka kuma. Allah ɗauka ne irin yan garin da.
Cewa
Ina son ki fahimce ni. Kin san ita soyayya ba ta samun gurbi sai zuciya da ta yarda da ita. Babban abin da ya kama gurinki manufa. Na yanda manufata ta hango manufarki, na ce to bari in zo nemi zuciyarki ki aminta da ni, ba wasa ne ya kani gurinki.
Dakata Alhaji.
To.
Na san ka, kuma na san cewa ba don Allah kake so na ba. Wato saboda mahaifina yana da kuɗi da kuma kamfanoni. Wannan shine manufarka a kaina, amma ba don Allah kake so na.
Subhanallah. Haba Nabila. Wato kasuwanci na bai rufe min ido don in hango wani a gabana ba, a'a, ni kasuwanci na tsaya kaina kurum. Kuma tarbiyyarki da mahaifinki baki, iyayenki suka baki, ita na hango na ci to wurin in zo in nemi sasantawa, ki bani manufa in baki manufata. Ko ba gaskiya ba?
Alhaji, Na sa an yi min bincike a kanka.
Na? To.
Hakan ya tabbatar min da cewa ba don Allah kake so na. Ni ina buƙatar soyayya don Allah da kuma farin ciki da wani gidan aure. Don haka ni kuɗi ba sa gabana, farin ciki mai ɗorewa shi nake buƙata don aure.
Ina Nabila? Abu
Iya, mai kwaɗayi motar kwaɗayi za ta kai kai inda baka je ba. Mai kwaɗayi hali.
Wato, Ummi, ina baki labari ai. Ai da tuni ma bana da tuni na yi tafiya ai.
Ina za ka tafi ne?
Zan je Germany, daga can kuma zan wuce America. Kin san dalili da yasa ban tafi ba?
Me ya faru ne?
Har na gama screening, na gama komai a international, na ɗauki traveling bag ɗina, za a samu ita a jirgi, sai na ga jirgin yana hayaki. So kin san bai kamata a ce na tashi jirgi yana hayaki idan aka tafi sararin samaniya, but ban san me zai faru ba. Shine ban je ba. That is the reason why. Sun shigo, sun shigo. Wasu saƙonni ne aka turo mu daga America.
To bawan Allah, da kaje kita da jirgin yana hayaki, da sai ku tsaya su yi muku ringi. Ai shi inji idan yana hayaki ai ringi ake yi. Makarecin banza, makarecin.
Oh my God.
Yanzu kai ne zaka ce ka je airport wai jirgi yana hayaki? Ina wani jirgi ne ke hayaki?
Gaya min a cikin jiragen da suke hayaki a duniya, gaya min.
No, no, let me finish. Ai idan jirgi yana hayaki a sama, ai baka san me zai faru ba.
Eh, ya ci Ya ci ubansa hayaki.
Shine dalilin da yasa ma ban tafi ba.
Sake hannunka. Sake hannunka.
Oh my God.
In ka kare zan maka iyo.
I'm very sorry, Dad.
Wallahi zan maka iyo. Sake hannunka. Ciki ciki. Ciki na.
Wallahi ba ƙarya nake yi ba.
Ai kuma haka jika.
Ka san dalilin da yasa ban tafi ba?
Yau ta ka nayi. Idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, ka zo gurin yarinyar nan ka nemi ta ƙarya, wallahi sai na karya ka. Sake hannunka. In ka kare sai ne maka iyo. Allah wallahi. Ah! Sake. Ka ji hiji wani wai haƙi, jirgi na hayaƙi. To jirgi ne ke hayaƙi. Arik iya ne ke hayaƙi ko masa iya ko ɗan kabo. Duk kowane wanda ke ko wanda yake hayaƙi.
Sai da an fito?
Wallahi baba an fito, za mu tafi talla.
To Allah ya bada sa'a.
Amin baba.
Allah ya tsare.
Amin baba.
Allah ka buɗa. Allah ya kawo ciniki mai Eh.
Amin baba. Baba baka gajiya da addu'a.
Ya za a in ban ma addu'a ba zan wa?
Gaskiya ne Baba to ga wannan ka sai goro baba.
Ba sai dai sauran 'ya'yan musulmi ba. To Sa'idu.
To baba.
Irin wannan ƙoƙari da ake yi.
To baba ai mu ba za mu gaza ba baba.
Allah ka buɗa.
Hidiman da kuka yi mana muna yara.
Eh.
Ai ba za mu iya biyan ku ba.
A dama.
Sai dai Allah ya biya ku kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko mu yanzu in nan muka yi aure ba za mu iya ma 'ya'yanmu hidiman da kuka yi mana ba.
Gaskiya ne.
Lokacin tsohuwa tana raye ai ta gaya min wasu zaka yi min kaya sama da kala 10 a sallah ɗaya kawai.
Allah gafarta mata.
Amin baba.
Allah ya gafarta mata.
Amin kuma baba kan jiki na fa mutum na fara kuka na To baba na barka lafiya.
A a a a ba kai kuka ba. Yau Allah kiyaye.
Amin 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 baba.
Allah ba da sa'a. Allah ya kare. Hai. Wannan yaro da yake mu Ubangiji shi ma Allah ya bashi wanda za su yi masa. Wannan yaro akwai mutum duk ɗawainiya ta yaron nan ya ɗauke mu. Allah ya ƙara masa buɗi. Allah ya saka mu da alheri wannan ɗin shiga daga ciki.
Nabila Nabila. Ah, Nabila Nabila. Ya gida? To masha Allah. Ya Nabila, in ce ko dai sako ya zo ko?
Saƙo ya zo, Abba na ya faɗa mun komai.
Masha Allah.
Kuma na amince.
Very good.
Amma sai dai ina da shi wani sharaɗi da zan saka maka idan ka amince.
Nabila, ai wannan ba matsala ai. Me ke faruwa?
Duk wani abu da ya shafi gidanmu ba na so ka sa bakinka a ciki. Ko akan dukiyar mahaifina babu ruwanka da wannan. Haƙƙina a wuyanka kawai yake.
Eh to amma Nabila ina ga a matsayin ki na matata ina mijinki zamantakewa aure ai na ga dole akwai wata gaba da za ta zo ta shawara ko ki bani ko in baki a ce kuma a ce ba zan dinga sa baki a cikin al'amuran ki ba.
To in dai haka ne ashe dai ba da gaske kake so na.
No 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 no. In dai dan wannan ne kar ki damu za ki same ni inda kike buƙata zuciyarki.
Shikenan in dai ka amince ba matsala.
Ba matsala wallahi, na gode ba matsala.
Motar kwaɗayi,
To madalla madalla Nabila. Madalla a gaishe da mutanen gidan.
duniya labari, duniya alkhairi, wasu cikinta sun haɗa sharri. Rayuwar wasu na alkhairi, wasu su ko ba su haɗa hairi.
Hannatu, abin da ya sa na kirawo ki, so nake ki taimaka min. Ki shawo kan yarinyar nan Khadija. Ta rabu da wannan kitikokoko kukan jakin matsiyacin. Ta zo mu sami inda za ta dandala ni ma in dandala. Ma zauna duk kai jugumni tagumi.
Wai Umma kina nufin ta rabu da Sa'idu?
Kai, a'udhu billahi. Ba na son kiran sunan wannan. Me za a ana ta maguzan kirki wa yake ta ci wake. Ta rabu da Sa'idu nake so. Ta fita harkarsa ta ƙyale shi. Ta zo mu haɗa kai. Ita ba mummuna kama ba. Mu samu alhazan birnin nan kalli yadda suke wuce da zunduma zunduma motocin nan. Sai ka kalla ka ce Allahumma arzuquni. To kana kwance za a baka baka motsa ba?
Shi yasa nake so ta zo mu haɗa kai, mu motsa. Mu ma Allah ya sa mu za mu mu ma mu ɗan fito daga ruwan nan, kar mu je garin zagin kada mu ma mu faɗa. Kin san matsalar Khadija ba jin magana take ba. Ni ina ta gaya mata, ina ta gaya mata ta ƙi ji, amma tasirin ƙawa shi yasa na ce to bari in kira wajen amfani da wannan damar na mu samu a shawo kanta.
To amma Umma bata ji maganar ki ba sai magana ta ce za ta ji.
Sau nawa kuma ake yi iyayen su faɗa su faɗa ba za a ɗauka ba. Ƙawa ko aboki suna faɗa magana ta tabbata wai satar hajiya a maka. Ki shawo mana kanta. Ke ma akwai naki kasa.
Allah Umma.
Ayo alhajin birni ya zo kuma aka ce hajiya in ga kujerar maka ga ta Khadija, ai dole ce na ta ɗaya yar Hannatu.
Ai ko insha Allah sai na yi duk yanda zan yi ta rabu da Sa'idu.
Alhamdulillah, da Allah dan Annabi ki taimaka mini. Na gaji da wannan ganin wannan yaro yana tafa kugu kamar makaɗin kanjau. Ni kai babu ni babu ina da rayuwa za ta yi kai da gumi ta gumi. Yara kuma a je inda za a ɗan samu baki ya yi maiƙo.
Bara da wuce.
A fa tafiya za ki ba za ki tsaya ci abinci ba?
Umma sauri nake ba.
Hajiya.
Na'am.
Hajiya Zainab, ya za a guri haka? Dan Allah ki duba. Duba da Allah. Wannan kika yi baki sai mu ji kunya.
Kaga Alhaji, ni fa na yi abin da zan iya, na iyakacin bakin ƙoƙari na.
Ah, to yanzu to shikenan. In ba ki gyara ba wai zai gyara?
Eh, na gyara ciki, na yi abinci, na yi duk abin da ya dace. Nan kuma ba shi kenan ba, dan ba a gyara nan ba, iya bakacin nan ne kaɗai ban ɗan gyara ba. Ba iya wani waje ne ban gyara da yawa ba, daga nan ne ba zuwa gate.
Shikenan. Ina Zainab?
Ga wata.
Kwanan nan sai da kina dan wani haɗe mun fuska, kina wani shan magani, kina shan ƙanshi. Me yake faruwa ne?
Dole na sha ƙanshi. Ya ce a gaban mu budurwa ta girma ta kai lokacin da ya kamata a ce a mata aure, amma Alhaji da girmanka da hankalinka da tunaninka ka san me kake yi. Idan samari ka zo zance kana kore mata su, idan samari ba zo zance ta tsaya ta yi magana da su ba, ta ya za a samu mijin da za ta aure a cikin su? Eh, ya za ta zaɓi gwaninta wanda take so a zuciyarta ta tsaye da shi a aura mata shi?
Wato abin da yake bani mamaki da ke Hajiya Zainab, mutumin da nake auren ki nake, muna zaure tare, a kwana tare, a tashi tare, amma har abada kin kasa fahimta ta.
Alhaji, shekara nawa muna tare da kai, na san halinka, ka san halina. Alhaji, idan fa ka takura min, ka cika matsa min, to zan fa fasa kwai.
Hello manager, na gajiya. Eh, ina gida. Eh, shirin kudu nake yanzu. To sun zo kenan. To ga musu zalla ina zuwa yanzu nan, ga nan zuwa. Bana. Hajiya ya haƙuri, bari na dawo mai zance.
Mai kwaɗayi, motar kwaɗayi, duniya labari.
Ai, ya za a yi? Nema ai shi ma yana ɗaya daga cikin farilla. Ba.
Abin da ce mai gida, Ubangiji Allah ya tsare.
Kan akan addu'a kike. Kullum kina cikin aikin ki nake min addu'a.
To yanzu da abin da mai gida daga iyayena sai kai nake da su. Maka addu'a fa kake so in yi?
Haka ne.
Ka gani?
Ai ni kuma buri na dama ai shi Allah gafurur rahimun ne. Allah yana gaggawan ansa addu'a mata akan mijinta. Kuma Allah yana gaggawan ansa addu'a miji akan matarsa. To kin ga kina min ina miki.
Zan yi maka addu'a in ci abinci. Eh, ka fita Allah ya cika aljihun nan da abin da za a kawo min ci in ƙiba.
Ai ko da ina gaya miki ba inda zan zarce da zan sai abatuwa. Ina zuwa abatuwa in je in kwaso naman kai na sa kawo miki. In samu kayan ciki in kawo miki. Kowanne wannan ai mana breakfast in ji bature, wannan kuma ai mana dabge da shi. Ki min addu'a ni ma in miki. To ga nan Allah ya sa muna zaune cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi sa ake so kyautata iyalanka su ji daɗi, iyayenka su kyautata musu, kyautata wa. Wannan shine aƙida na
Allah ya tsare.
Amin uwar gida. Amin. Duk kin ga jikina ba na ƙiba ba ne. A jikina ba tun da na je likita ya duba ni ya ce laku laku jikin nan naka ba na ƙiba ba ne. In dai ka ci ka ji daɗi za ka ƙiba ne a kuma.
Wannan kuma ai da ni kake.
Ba da ke nike ba, da ni da kaina nike.
Amin amin. Wanda kika ce ina yi da ke ayi wasa ba dariya uwar gida. Amin amin. Ni ina ganin farin nan naki sai in kasa fita, sai in fita sai in ji gaba zuciyata tana yi zaman ka. Allah. Amin amin. Amin amin. Sai na dawo. Assalamu alaikum. Eh, uwar gida. Yawwa. Ana nan ana ta dallo ana ta daɗe daɗe. Ni ina zan gaji? Ai ni duk abin da zai sa ma ni na gaza akan yi miki hidima ba na ƙaunarsa. To an ban miki hidima ba zan ma. Harka ta rayuwa tsakanin mata da miji ai ka wahalta wa iyalinka su ji daɗi. Ka ji daɗin su wanda ko da Allah ya sa kai ne gawan fari kana mutuwa su rinka Allah sarki. Ko wani ta aure ta rinka Allah sarki. Allah ji kan mijina na farko. Allah ji kan mijina na farko. Amma a zo in mutu kawai a rinka Allah sarki. Ina ma a ce kai na aura tun farko. Ba na ƙauna. Ai uwar gida kina ta magana cewa wai ba na gajiya, ina zan gaji da yi miki hidima? Ai duk abin da zaka samu a matsayinka na magidanci, sai kai na gari ne, to kai ƙoƙari ka hidimta wa iyalin. Ai abin da ya sa ni duk abin da zai sa in gaza wajen yi wa iyali na hidima to ba na ƙaunansa. Yanzu misali da kike ta magana a ɗau kin tashi kin ɗauko abin da kin yi yanzu wannan ɗin nan abarban nan ai ba sai an sa masa wuƙa ba, ni ina da wuƙarsa. Yanzu ba ga shi na hanka shi ba. Ai hidima mu ba zai ƙare a wajen mu ba. Duk harkar da za ka yi a rayuwa, to lemu ba? Duk harkar da za ka yi a rayuwa, to ka yi ƙoƙarin faranta wa iyayenka. Daga iyayenka ka yi ƙoƙari kuma ka faranta wa iyalinka. Kana faranta wa iyalinka ka faranta wa 'ya'yanka. Kana faranta wa 'ya'yanka ka faranta wa ‘yan uwanka. Daga ‘yan uwanka ka faranta ma maƙotanka da dukkan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan kai haka zaka ga a rayuwarka baka taɓe ba, ko maƙiyanka ne yana son ya ga ƙarshen ka sai dai kai ka ga ƙarshen. A'a. Amin. Ai kin san kyautata ma wani abu. Duk abin da za ka yi ka kyautata wa iyalan, iyayenka da ƴan uwa da abokan arziki. Kuma in ban miki hidiman nan ba, ban ma iyayena ba, ban faranta musu, to suwa zan ba da al'umma? Eh? Kin ga yanzu kaman wannan lemon, ba ki san kowanne ne ba. Ni saboda tsabagen sha kayan itatuwa musamman ma lemu, wannan lemon ɗan aure ne. A'a. Na san lemon buka kin ga na san ɗan ogere, na san ɗan liman, na san lemu kuma irin na tibi. Akwai ɗan aure, akwai na tibi, akwai na ogere. Bayan shi kuma akwai ɗan sunna lemu.
Gaskiya ne.
Ai duk na san su yau da gobe. Amin. In ta hidinta miki ke kuma gaba da neman aljanna ki a ƙarƙashin diddigen ƙafa. Daga je babu ƙari. Allah Allah ina gaya miki uwar gida. Daga je babu ƙari. Ai harka da kike ganin sa na kankana. Kana har gyara fata. Batu da ya ce skin ɗin fata. Eh, skin beauty. To kankana ne. Ai ni wannan sharan fage nake miki. Wannan fa abubuwan ban sayo wa kaina ba ke ni siyo ma.
Za a yanka mu.
A yanka min. Kakana Allah ji kansa. Alhaji Labaran. In ya noma miki kankana, sai ya noma miki PNG gaba ɗaya duk kankana ne.
Yana
Mutumin da ya ɗauka akwai gonarsa a hanyar Adamawa. An kika tafi lafiyar Lamurɗe. An kika tafi lafiyar Lamiɗe. Akwai gonarsa. Gaba ɗaya. Kilomita 470 ne ta kankana ce.
Mai gida kana kawo gyaɗa irin wannan. Wasu matan suna shigowa suna ganin ai shi suke cewa mijina ɗan aljanna.
Allah ya sa mu dace.
Shi sa suke cewa mijina ɗan aljanna.
Kin san ba a wannan hanzarin amma dai akwai alamu da in aka fara ganin mutum kana musu kyakkyawan zato. Ba ga.
Ƙwarai.
Kai ba ai a aljannan ma ga na gaje. Ga kuma na hura ai hura ini. Allah Ko aljanna ga ka ga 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 kuma matan huɗu ɗin. Uwar gida. Ni fa wannan abin ya ishe ni.
Ya ishe ka?
Ya ishe ni. Komai daidai. Yasa akwai lemu ɗan lafiyar lamar da wanda in ka tafi sai luman. Garin su wancan yarinya. Allah yana gaya miki luman. Wannan yarinyar da nake gaya miki ai tallan lemu take yi. A nan na haɗu da ita. Wata yarinya da ake ce mata Mina Dola. Ai daga tallan lemu ta tsundun baka ne wata.
Ok, wannan yarinyar da kake gaya mu?
Ai tallan lemu take ai. A lafiyar lamar ɗin an tsaya wajen an tafi daga nan. To da aka zo aka fara checking point ji bature sai ta koma wannan gurin. Luma inda su ofisa suke tsayawa. Bari zan shiga ɗakin nan. Wallahi bacci bacci nake ji. Yawwa. Uwar gida.
Farki?
A gari.
Hello.
Ya gida.
Lafiya lau. Lafiya alhamdulillah.
Kwana da yawa. Ko ɗan irin ma ɗan kira ni a wayar nan jiya.
Ya muka yi da kai? Sai kai min zaka zo ka bani kuɗin ankon ƙawar nan tare na ce ma zan siya?
Gaskiya.
To ba haka muka yi da kai ba?
Ai gaskiya gani nai na buga na buga ban samu kuɗin ba. Na ce a to ni tunda ina da kyakkyawar fahimta da masoyiyata wadda nake ƙauna, ai bari in zo in mata bayani cewar kuɗin nan ba su samu ba. Sai dai mu gani mu ɗan tsaya mu jinkirta mu gani yadda Allah zai.
Ai na tunanin bayanin da za ka yi min, ka ce an kama ka ne maganin sato min kuɗin. Za ka kama aka kama ka.
Sata.
Mhm.
Laurat, kin san ko me kike faɗi? In tafi, in je, in yo sata, in kawo miki? Ba burinki in kawo miki halak, ki amfana da shi ba?
To kai wannan da kana maganar aure aure aure, ta yaya za ka ma iya riƙe ni? Kai ba alfaharin ka ba ne ka je ka sato kuɗi an kai ka station an kulle ka saboda masoyiyarka?
Kin ban mamaki Laurat. To ko in dai haka ne da wani suna za a kira ni a cikin masoya?
Masoyin da ya fi kowa son budurwar shi mana.
A kulle ni akan masoyiyata akan laifin kayan sata da in faranta mata rai? Gaskiya ba haka nake ba. Ba zan iya yi ba.
Kaga kaga ɗan dakata ɗan dakata. Wannan ƙailular taka ni kan ba zan iya ta ba, ka je can ka nemi ƴar ƙailular ka, ƴar wahala. Ka je can ku jo ni amma ba ni ba.
Yanzu Laurat, ni kike gaya wa irin waɗannan kalaman? Ba kya duba irin girma na da tsantsan soyayyar da take tsakanina da ke? In shiga ciki.
Kaga kaga kaga, dakata dakata dakata. Da fatan ka gane.
Ban gane ba. Me kenan? Ni za ki yi wa haka?
Salamu alaikum. Ha? Alaikum salam. Masha wai layin nan wai wata ce. Ce ba ni matsala. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya yau? Ya.
Ayin faɗa miki jiya Umma ce ta haɗa min aiki. Na yi shara, na yi wanke-wanke, na yi mata wanki, na yi mata girki. Da na gaji na kwanta na yi bacci, shi yasa jiya kwata-kwata baki ji motsi na ba.
Da an yi haka? Bari in tashi in shiga. Ba ni minti 2 ina zuwa. Da wannan. Shi a nan ko kuma tafi da shi. Irin kayan su lemo, abarba, kankana shine jiya mai gidan ya kawo. Sai na ce bari in rage musu.
Duk wannan tafi da shi?
Tun jiya fa ya kawo.
Gaskiya kina jin daɗi a rayuwa.
In kika ji jin daɗi na ɗaya ai kaɗan kenan ma jin daɗi ma ba adadi nake yi. Tun jiya fa nake ajiye ni.
Allah ya ba mu ita ku.
Ki tafi da shi gida.
Ki har Umma ma kin ga kina shafe.
Dan na san yanzu yana hanya. Na san zai kawo min wasu.
To bari in tafi za ta ji.
Ci gaba da gyamfita.
Kenan sai an jima.
Anti na yi
Na gajiya kike ya mai gidan?
Wallahi lafiya.
Same ku lafiya? To, ina fata dai kuna zaman lafiya.
Ya ƙalau. Kin na gaskiya ina ciki. Wallahi tallahi.
Ba dai wani abu. To, ba kuma ba ne na ce bari in zo in same ki akan wata magana da nake so mu yi. Kin ga dai yanzu an daina zaman haka. Namiji ba ɗan goyo ba, kuma Hausawa sun ce kana da kyau ka kara da Na zo ne in same ki in kina da wasu kuɗaɗe na hannunki, ki kawo sai in haɗa da na hannuna. Zan je in samu malam sai a ɗan taya mu da addu'a akan zaman ku da miji.
Anti kenan. Ni gaskiya mijina ba irin mazajen da kika sani ba ne. Mijina da abin da kike tunani ba zai yi shi ba. Gaskiya ni wani ɓangaren maganar malamai ne ina iya bakin ƙoƙarina, ina tashi ina yi ina addu'a gaskiya.
Mu ma nan muna yi miki, mun dai addu'ar ne. Kina yi mu ma nan muna yi miki. Ina gaya miki ne ba dan komai ba, wallahi kin san mazan yanzun nan. Ni ba komai ba ne yasa na ce bari in taso in zo same ki. Kin ga so nake mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kina yi can ma ana yi mana. Amma kuma wannan sai ki zo me yasa ke idan zan gaya miki magana ba za ki ji magana ta ba? Ni zan cutar da ke ne? Ko zan gaya miki wani abin da ba shi ba? Ni fa yar uwarki ce. Kuma ina son ki ne shi yasa zan zo miki da irin wayannan magana. Me yasa zaki zauna in na kawo miki magana duk lokacin da na zo miki da magana sai kin mai da magana ta ba komai ba? Wallahi tallahi ki kiyaye ni. Kina ji kina gani wata ran sai kin zo kin kuka da hawaye. Zaki ce na gaya miki. Menene a ciki dan na zo na sami ki na ce ki kawo dan wani abu in haɗa da na hannuna. In je in samu malam, malam ya taya mu da addu'a. Mu din ba ma miki? Ai muna miki. Amma duk maganar da na kawo miki sai ki ture shi. Me yasa kike haka?
Anti ni dai in dai maganar malami ne kawai mu bar ta.
Shikenan. Haka kika ce? Shikenan. Zan bar ki da shi. Lokaci zai zo, ke da kanki zaki zo ki same ni, zaki ce na gaya miki. A lokacin kuma namu ɗin ba matsala. Dama abin da ya kawo ni kenan. Tunda haka kika zo da magana ba zan sa ki dole ba. Ai ba ma kaina zan yi ba, ke da kin ce kin ji kin gani ke naki ne. Sweetheart ɗina kenan.
My love.
Ka san na ji daɗi sosai da yanzu na ga muna tare da kai. Ka san rashin ka a gida ba na jin daɗi totally.
Wato ni kaina hankali na ba a kwance yake. Ko me nake hankali na ba. Ni kaina ko me nake a gurin aikin nan idan na tuno da irin rayuwar da muke da ke sai in ji gaba ɗaya hankali na ya tashi. Ko me nake a gurin aikin nan ba na jin daɗi. Amma insha Allahu al'amarin ya kusa wuce. Da zarar na nemi transfer ina ji wani lokacin ma tare za mu rinƙa zuwa.
To Allah ya sa hakan. Ni dai ban ce zan bi ka ofis ba, amma dai a ringa ba ɗan abin nan ɗina ka gane ai gara da bi a manta da ni.
Amin ya rabbi. Kin san me? Ni kawai jina nake tamkar wani sabon ango.
Wani irin sabon ango? Sabon angon ne mana kai.
To wai kin ganki kuwa? Yadda kika san irin amarya da aka sa a lalle.
Daga kwalliyar da na yi ma ba.
Na gani. Ka. Wato har kullum idan na gudanar da aiki, idan na tuno irin yanayin da zan yi aiki, wato sai in riƙa jin farin ciki da annashuwa. Baya da wannan kuma sai in ji gaba ɗaya ko me nake bana jin daɗin sa.
Ya nake. Wallahi ni ma haka.
Thank you, my love.
Ban zo jiya ba ko? Shiru jiya ban zo ba.
Na kika je na ga baki zo ba, ni kaina na damu da
Gani ba ko? Ke saurayi ne.
Dan Allah.
Wallahi.
Ce kin yi gamo da irin mijin da nake so ki samu kenan, ki ce kin yi gamo da alkhairi.
Ai wannan ba irin mijin da ya kamata in gaya miki ma a aura ba ne.
Gane abin da kike nufi.
Kai kai kai. Wani na sabbin ja, ai wannan gaya miki ba mijin aure ba ne ba ma wallahi.
Ni kwata-kwata ban ma fahimci zancen ki ina ya dosa ba.
Ba ɗan ba irin mijin da ya kamata a aura ɗin nan ba ne ba. To bari in fito miki a mutum in gaya miki wannan ɗan iska ne.
Ba irin mazajen da gaskiya za ki tsaya ki kula ba ne, a gaskiya ne ba irin kalan mazajen da ki tsaya ki kula ba. To amma ni na yi mamaki da har kika tsaya ma kika ma ɓata lokacin ki ma a gurinsa. Me abun tsayawa ki ɓata lokaci? Kuma ni abin da ma nake tunani, wai har yanzu dama akwai ire-iren waɗannan mutanen.
Sabbin ja. Ai ke kina cikin gida ba za ku sani ba sai mu ƴan waje. An gaya miki irin sun fi yawa. Ku dai Allah ya taimake ku zamanin ku irin mutanen nan ba su yawa ba.
Allah ya rufa asiri.
Ke dai kawai dai Ubangiji Allah ya baki miji ɗan aljanna, ke kuma kina aljannar duniya.
Sannu da zuwa. Sunan ki ce za ki tafi.
A'a wallahi zan tashi da ai kina kusa.
Ne na kore ki.
A'a wallahi baki kore ni ba. To sai an jima ko?
Daga gida ko daga unguwa?
Ai anguwa ne. Shi na ce bari in biyo duba ya ake.
Gaskiya ne, to ina yini?
Ina gajiya.
Lafiya. Wannan kuma fa da na ga take. Na? Da wannan
Ƴan gidan
eh? Tunda aka kawo ni haka irin suke shigowa muke zaman mutunci da su, muke zaman amana. Tunda aka kawo ni nake tare da su.
Yanzu ke a rashin hankalinki kamar wannan yarinyar da na ga ta tashi a nan dan leliya da ita. Ki ringa barinta tana shigo miki cikin gida? Me yasa ke baki da hankali ne? Duk da dai ke hankalinki da nawa ba ɗaya ba. Yanzu in ni ce ma ni yaushe zan buɗe wa gidana wata yarinya kamar wannan ta shigo min? Wallahi ba zan iya buɗe mata ƙofa ta shigo min cikin gida ba. Kina bari irin wannan tana shigowa sai ta zo ta ƙwace miki miji.
Anti, anti, wannan da kike gani da ita da iyayenta gaba ɗaya zaman mutunci muke da su kuma zaman amana, kuma ƴan matan da kike tunani za su yi haka, wannan yaron da kike gani ba za ta yi wannan abin da kike tunani ba.
Ni dai na gaya miki. Shawara ne na baki. Ki daina barin ire-iren su suna shigowa. In ko kika sake kika ba su suna shigo miki cikin gida, wallahi kina zaune sai dai kiga an yi miki checking out. Wallahi sai an yi miki checking out. Kina zaune za a miki checking out. In ko baki ji magana ta ba. Din wallahi irin wa'innan matan da ke ganin su. Mazan yanzu yan goyo ne? Kina zaune tana shigo miki yana kalle ta ke ya ki dai
Anti, ba za ki gane ba. Na riga na yarda da yarinyar nan ba za ta yi abin da kike tunani ba.
Na barki da shirman dai ki kula. Ki kula. Ina gaya miki ki kula. Kar ki dai ce ban gaya miki ba. In nan gaban kika zo kina kuka, wallahi tallahi sai dai mu zuba miki.
Anti, bari in ɗauko
Ni dai bari in wuce.
Bari in ɗauko miki ga ruwa ga abinci.
A'a. Bashi. Dama wucewa zan yi nace bari in zo in ga lafiyar Bashi.
Abinci. Ok, fushi kika kenan.
Zan yi fushi da ƙanwata? Ni dai ina gaya miki dai. Ki saboda ki gyara. Wai an ce gyara kayanka bai zama sauke mu ba.
Shikenan, ki gaida gida. Sauri tafiya ma za ki yi, ga abinci kuma. Shikenan mai gida ya dawo ki gaishe shi. Shikenan.
Ki dai kula.
To.
Ki daina barin su suna shigo.
Kina zaman zaman. Sai ki ce wai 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 yarinyar za ta aure miji. Dan dai zuciya ɗaya suke zaune da ni, ba zuciya ɗaya nake da su. Haka kurum ki zo ki sa min kokonto a raina. Wanda zai ma. Kin san menene? A A kullum a koda yaushe ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani miji nagari wanda duk wata mace tana fatan Allah ya bata miji irin nawa.
Ai kwa da ki ci gaba hira da addu'a. Ina jin daɗin addu'a nan taki, Allah kuma Ubangiji ya ba mu irin mijinki. A ki aljanna kike.
Ƙwarai kuwa, saboda yanayin yadda yake jiyar da ni daɗi, yake kula da ni, duk wani abu da wata ƴa mace take nema a gidan miji babu abin da mijina bai ajiye.
Ai dole, wallahi dole mata su yi addu'a Ubangiji Allah ya ba su irin mijinki. Ai ni kin san me? Duk samarin nan ne ka san da su. Duk na kore su na ja musu birki.
Shi yasa da ke da ma waɗanda nake tare da su ƙawayena nake musu addu'a Allah ya ba su miji irin nawa ko kuma ma ya ma fi nawa kyautata musu.
Ni ma ina nan ina addu'a Ubangiji Allah ya bani miji irin naki.
To ke kuwa mijina, musamman mace ta shigo cikin gidana, idan ta shigo cikin gidana ta ga yanayin yadda nake rayuwa, mijina yake kula da ni, sai ki ga mace tana sha'awa tana cewa kai, ina ma ita ce Allah ya bawa irin wannan mijin. To shi yasa ke kanki nake miki addu'a idan har kika samu miji irin nawa za ki huta kuma zai kula da ke kuma za ki ji daɗi kuma ba ruwanki da wani tension wai ki ji ana cewa wai irin gidan miji wahala ko wani abu. In dai irin mijina Allah ya baki kuma wanda ya fi nawa, to wallahi za ki ji.
Bari in tashi in gudu kan Umma ta ga na daɗe.
Ki kuma ina za ki tafi?
Ah, kan Umma ta ga na daɗe, ai kinga tana fa bacci fa nan gurin.
Da nan da gidanku ai duk ɗaya ne, gani nake to ko kwana ma kika yi ma a cikin gidan nan ai normal ne. Ke in ban da kan ma dai in ce miki me ake cewa zamanin da yanzu an waye, da sai in ce ma ni da a bani ke zaman ɗaki.
Kasuwa da ni zan tafi zaman. A addu'a ki gani ta ishe ni, ci gaba da yi min addu'a Ubangiji Allah ya bani.
Ke da best
Kuma Allah ya Bari gari dai tashi in gudu.
To shikenan, ki ce mata zan shigo.
To shikenan sai ki.
Lala ka dadadi, fadiki lala fa dadadi. Fadiki lala fa dadadi, har har hum fu har hum. Me ke tafa da ke?
Ne a mallake mun zuciyar shi, ina so mallake mun zuciyar shi.
An gama, an gama. Don haka ki daure, ki yi haƙuri, yauwa, za kuma ki same shi. Me sunansa? Domin kin faɗi daidai da suna irin na aljanunmu, suna daga ciki, da haka dole mu juya mu saka wasu su yi aikin. Yawwa, ai ba zai hana su su yi ba. Dan kana da sunan aljanu irin wannan sai ka tura wasu sai su je su kuma su. Haka zai so ki, zai ƙaunace ki, kai daga ƙarshe ma in aure kike buƙata sai a yi. To shi kenan an gama. Duk da ki tabbatar da abin yayi. Idan zai je ƙofar gidanku ya awa 10 ba zai damu ba, ba kuma zai ji haushin ki ba, sai ya fito ya ce miki ya tafi. Amma ba zai damu ya iya tafiya ba. Haka za ki gane abu yayi kenan. Yawwa, ya ci kenan. Don haka abin da za kawai kina sa shi a ranki za ki gani. Kin gani, kin gani, duk sanda kika ga abu na yin gabas to lada ne. Abu zai ci kenan, abin ki yayi kenan. Gabas kenan, ka fito kai gabas za ka samu. Hayaƙi ya gabas za a samu. Ka ne ba za ka ci abinci ka zauna ka kalli gabas za ka ƙoshi. Kin gani? Gashi tafiya fa suna tafiya, dan zuciyarsa suke shiga. Duk yadda ya kai ya kawo zai ƙaunace ki. Ƙwarai kuwa da kansa zai zo.
Aka ce gudu ai.
A ina ba ma taɓa nazarsa, ai daga ku sai su. Yawwa, su ne suke son abin duniya, mu ba ma so, sai dai ke ki ajiye musu. Ba ma karɓar mu irin wannan.
Najasa me za mu yi da shi? Ai daga ku sai su, su suke karɓar wannan. Ai najasa kuɗi najasa ne, ba ma karɓa. Ba ma buƙata. Kuma abin da za a bayar sai ma an gama aiki ake bayar. Yanzu kawai kuɗin abin kuɗin aikin da za su tafi. Yawwa, shi a ajiye musu, ɗan sun zo su ɗauki abinsu su tafi. Ba ina ba ma taɓa najasa, na fa gaya miki. Ajiye yayi yayi yayi, shi kenan. Da kansa zai neme ki, da kansa zai zo. Ai an gama. Kin ga sun gama tafiya. Kin ga ai gashi hayaƙi muna zaune kin ga yake ci gada gada. Amma gashi ya mutu, to fa sun tafi. Sai na can zuciyarsa suke shiga, suke rakakkata ta, suke sa masa ƙaunarki a ransu. Ai nan gaba har auren su. Da haka na baki kwana 3 ko sati ɗaya ki je ki dawo. Za ki ga yadda kuka yi da shi. Yawwa. Ai yadda kika ga hayaƙin nan ya mutu ba tare da ruwa ba, ai kin san akwai abin arziki a ciki. Duk abin da ake ciki, ki dawo ki sanar da ni. An gama. An gama. Yawwa. Bayan nan da ki shigo, ni ma kika shigo. Yanzu kuma kin samu sai ki fita da ba. Yawwa. Fita da ba. Takalman ta. Da daɗi ɗan kan kan far. Baya taɓa baya ƙaunar kuɗi, waye baya son su? Su suke haddasa fitina, su suke haɗa rigima, su suke sa a kashe mutum, su suke sa a yanka mutum, su suke sa a sace mutum. Wa'annan da kuke nan ba ma fushi da su kamar yunwa da ba za mu yi fushi da kowanne ba. Za mu
Allah bai sa na dace da alfarman annabi da alƙur'ani. Sun haka ƙosa gari ya waye ka. Ya laure laure. Sannan ina gajiya.
Ya lau.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Yau kai da ƙofar gidan namu.
A ita rayuwa ba yanda ba ta kasancewa ga bawa. Na san zaki mamakin da gani na. Allah ba yanda ba ya ikonsa. Haka kawai farar ɗaya ni ma na ji sanki da ƙaunanki ya mamaye cikin zuciyata.
So fa.
Ƙwarai kuwa. Na san za ki ga abin bambara ƙwai wani namiji da suna Hajar. To amma shi soyayya ba inda kasancewa. Haka kawai ni kai na kin ga duk zuwan da kike gidana shige da ficen ki ban taɓa furtawa ba, sai kuma kawai kwatsam jiya na ji wannan abin ya shiga zuciyata har yanzu haka ina na a zuci. To sai dai ina cikin fargaba da kokwanto da zillumin ya zan iya samuwar karɓuwa a wajenki ko ba zan samu karɓuwa a wajenki ba, shine kokwanto na da faɗuwar gabana da zullumina da kokwanto.
To ai mutum bai cewa yana son ka ce ba ka son shi.
Yawwa yar gari.
Musamman masoyinka. In har masoyinka ya zo ya ce yana son ka, to ai da gaske son ka ne.
Gaskiya ne.
Son ka ne.
Yawwa. Ƙwarai kuwa wallahi. Wallahi haka ne.
Ba wani damuwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawwa, na ji daɗi ni kaina. To Allah tabbatar mana da alheri. Allah ya ƙara so da ƙauna. Wallahi ni da ma fargaba ta kawai in ji kin ce ba kya suna in ce to na shiga uku.
To ai ko zan ce ba na son ka sai dai ko dan matarka, amma ita wannan ma ai ƙawata ce, ba na jin ta.
Yawwa, abin da ni ma na gani.
Na san ba ta da wata matsala.
Ƙwarai kuwa. Ai ni abin da na gani kenan, baki da wata matsala da matata, normal ne. Kuma wannan ma da kyawun alaƙa da na ganki tsakanin ke da ita ya ƙara min ƙwarin gwiwa da na ji kuma wannan son naki ya shiga cikin zuciya.
Ba wani damuwa.
To shi kenan. Zan je in sabgogi na, zan tafi in buɗe shago. A to ai dama ni babban abu damuwa ta wannan shine na gusta jiya na isa shi a cikin zuciyata take so, kuma yanzu na samu dama da iko na kai sai.
To ai shi kenan.
Yawa.
Taka
A'a, a nan da dai a haka kin san an ce shi harkar neman aure ka ɓoye nema ka bayyana samu.
haka ne kuma haka ne sosai.
Yawwa. Alabashi idan na samu ba ta kama ba raka ni ne ba sai ki.
To shi kenan.
Laura laura laura.
Ubangiji Allah ya tsare ya ba da abin da aka.
Amin amin. Amin amin, na gode.
To sai an jima.
Na gode.
Hal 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 gom gam gam. Kin dawo, me ke tafa da ke?
Boka. Boka.
Na'am. Mu ne dai.
Boka sai me?
Ware.
Boka aiki.
Haba, mu na wasa ne, mun ba da magani an mutu. Eh, ina sane kika manta takalman. Bari ki ga yadda za ki daɗa tattake su a nan kula. Mune kina yi. Haba, an gama. Ai ke ta mu ce. Ke ta mu ce. Wai ɗan Dauda a lahira. Ta ga wani ki nace ai kai na gida ne. An gama. Yawwa, kin fita, kin fita, kin fita, ta fita, kin fita, ta fita. Ina sane, ina sane da haka. Karima muka danne. Ta danne da ƙafafunta. Ta yi nasara. Ta yi nasara. Ta yi nasara. Ɗan suburburere. Halko, halko. Ɗan suburburere. Halko, halko.
Allah dai ka dace da. Allah dai ya sa na dace da alfarman annabi da alƙur'ani. Mutum haka ƙosa gari ya waye ka zo. Ya laure laure. Sannu ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
To ba da.
Na'am.
Wai kina ta ɓace baki, me yake faruwa ne?
Kai ma da fura ai ka san ta musamman ce.
Allah ko?
Eh mana. Da zan faɗa maka abin da nake farin ciki nake murmushin na haka. Ai ina jin kai sai ka taka rawa ba, kai ba murmushin ma ka tsaya ba, kai rawa ba za ka yi.
Ce su ma sai na ɗebo shoki. Ye? To me ya guntsa min nan Allah in? Dan na ga sai mun ki tirela kike min kina ta min showing ɗinsa biki fayyace min ba, bari in san matsayina in san menene ke faruwa. Me?
Albishirinka.
Goro.
Fari ko jan?
Fari tas.
Kai alƙawarin kawo?
Ne alƙawari. Duk inda yake zan je in nemo miki, in babu a waje da zan tafi har Shagamu in je in kawo miki.
Daman.
A'a, kai. Wato kina ta min tirela. Ba ki gaya min komai ba, dan Allah gaya min menene.
Ni ce.
Dan ya Rasulullah. Haba ki ce dole ki yi fara'a. Dan Allah ne fa bana son zolaya daga sai ba a kike min dan kawai ki sa zuciya ta ta fari.
Dama ina zolaya ka ne.
Na sani ko kin fara yau?
Da gaske nake mana.
Ai. Na yi farin ciki yau, in akwai abin da ya sa ni farin ciki to bai kai wannan ba, shi yasa tun jiya nake jin zuciyata tana annashuwa, tana wani annuri, ba wani tension, ba wani damuwa. Miki na bature ce ba wani tension.
Zuciyarka ta yi tas.
Dole ta ashe wannan.
Ashe wannan magana.
Ashe wannan maganar ne. Ki ci abin ya zo kusa, nesa ta zo kusa. Kai. A to ba komai, alhamdulillah na ji daɗi, na yi farin ciki. Kuma alhamdulillah Allah dama ga kuma rahimin Allah ya amsa addu'a. Amma na jima ina gaya ma Allah ina tashi cikin dare daga ni sai halina, Ubangiji ne kawai mahalicci ya san halin da nake ciki, nake tashi in ga to gashi na gaya miki. To Allah ya amsa. Sai kuma wancan matsayin ranan da za a kama hanci a yi Allah yana gaya miki. Allah oh Wa ya ga sauro ɗin, wa ya ga angon Laure Lawrence.
Kusa.
Allah ya nuna mana. Na fi ji daɗin jin wannan magana. Allah. Sai ba ki tambaye ni
To, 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 sai ka bani wuri.
Ni ko zan baki goro. Sai dai ki haƙuri na manta ni zan kawo miki tas Allah. Ai alƙawari miki da ke tas fari gangariya.
Ina jira ba zan manta ba dai.
Shi kenan yanzu ka ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. In sa aka ce da zafi zafi ake dukan ka. Zan tattara ina ina yanzu in je. Nan da na nema da zafi in je in sanar wa magabata. Allah. Ko za ki raka ni yanzu? Ya jima.
Ai Ali da na raka ka.
To, ba komi ba ne ya sa na ce miki ina da magana da ke, Kin san masu iya magana na cewa ranar wanka ba buyaci. Kuma duk abin da za ka yi tsakaninka da iyalinka ne ko da sauran mutane, ka yi gaskiya da amana. Gaskiya ko da amana mai daɗi wanda ya fi ɗan uwa mamugunci. To, abin da nake so in sanar da ke ba komai ba ne. Allah ya kawo ni lokacin da zan kawo miki abokiyar zama gidan.
Kishiya?
Ha! To me aibu?
To yanzu mai gida, a cikin gidan nan me na rage ka da shi? Muna zaune zaman lafiyar mu, babu me ya bana maka a cikin gidan nan, kawai yanzu ka zo lokaci ɗaya ka ce za ka ƙara aure?
Mata kenan. Mafi akasarin ku ni ina mamakin ku. Babu yanda za a yi a ce wai ɗa namiji ya tashi da buƙata zai ƙara aure ko yana da buƙatar zai kawo muku abokiyar zama, sai ku ce shi kenan ku kawai kun rage shi ne da wani abu ko ku kun tauye shi ne da wani abu. To wannan tunanin naku ba haka ba ne. Ba komai yake sa namiji ya ƙara aure ko ya sake buƙatar cewa zai ƙaro muku abokiyar zama ba. Buƙatar haka ce take kawo ya ƙara auren, ba wai ko kun tauye shi wani guri ba ko kun rage shi da wani abu ba. A'a, buƙatar hakan ne. Kuma akwai tunanin da zai yi ko kuma ya hango wani abu wanda ba lalai ne ku ya ku hango shi ba, ba kuma lalai ne shi ya fassara muku abin tunanin da ya yi akan haka. To don haka wannan ai ni ba wani abu ba ne idan na ce zan ƙaro miki abokiyar zama. Wannan abu ne wanda ni a tunanina za ki farin ciki da shi, za ki na'am da shi. A ba baby ba.
To mai gida na ji, ai ba ƙarin auren ba. Wacce za ka kawo ka auro ka kata cikin gidan shine matsala.
In duk wannan shine fargabanki da kokwantanki da zilluminki, ki kwantar da hankalinki, wannan abu ne mai sauƙi. Cikin kwanciyar hankali ai wannan wanda zan auro ta in kawo ta gidan nan kin san ta, ta san ki, ta sani, mun san iyayenta.
Ni ban san ta ba.
To zan sanar da ke. Wannan kuma ba kowa bace, Laura ce.
Wace Laure?
Laurar da take zuwa take taya ki fira a gidan nan, Laurar maƙociyarmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laure kuma? Ba zai yiwu ba.
To me a ciki? Ai ka auri wanda ta san ka ta san halinka, ka auri wanda ta san ka ta san halinka, kai ma ka san ta ka san halinta. Ai ya fi kwanciyar hankali.
Kama canza idan kana tunanin cewar wannan abun zai yiwu ma ba zai yiwu ba, idan ma za ka canza ka canza. Ba zai taɓa yiwuwa ka auro ta ka kata cikin gidan nan ba, ba zai yiwu ba.
To ni ina son tunasar da ke cewa fa babu gudu ba ja da baya.
To auren nan ba zai yiwu.
To ni ko baki isa ki hana ni ƙara auren nan ba. Ba zai taɓa yiwuwa ni da gidana in ce ga abin da nake so, ki ce ke ga abin da kike so ba, kuma ki ce ke abin da kike so shi zan yi, to ba zan yi shi ba. Dole ne sai na ƙara aure, ita kuma zan aura. Ki ta fushin, ba wani lallashin ki da zan yi akan wannan abin. Kin saba duk abin da idan na zo da shi kika min kwandimin ɗinsa na ƙi yarda, kika ƙi yarda akan sa, ina haƙura, to amma wannan ba zan haƙura ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba wannan auren, ko kina so ko ba kya so sai an yi shi. Yanzu da shikenan ban sanar da ke ba, kawai kin ji ana an shigo ana buɗa ana ayyiriri, sai ki ce shikenan mijina ya ci amana ta, ya yaudare ni, bai gaya min zai ƙara aure ba, kawai sai gani na an shigo min da abokiyar zama. Amma yanzu na gaya miki kina ba zai yiwu ba, to dan je ɗauko miki wanda baki sani ba fa. Babu gudu ba ja da ba, aure tsakanin ni da Laura sai an yi shi da yardan Ubangiji. Ki ta fushi kina shiga ɗaki, ni kuma gidan zan bar miki, ina nan kuma akan bakana. Shikenan ta zuwa na yi a waje kawai kuka ji labarin ce an ci amana.
Amma dai ka san ba wata ɗaya ka ce. Yanzu daga yin wata ɗaya sai ka ce za ka kara mun wata ɗaya a kai? Kar garin neman halak ɗinka fa ka zo ka shiga hakki. A'a, maganar gaskiya nake gaya maka, wallahi kana shiga hakki. Dan Allah za ka zo nan da sati ɗaya? Haba, har ka sa ni na ɗan ji daɗi. To shi ke. Ehe. Lafiya? Magana nake sai kuka kike taimun, mutuwa aka yi?
Wai laku-laku ne ya rasa abin da zai zo ya yi min albishir da shi. Wai sai ya ce min zai ƙara aure, auren ma wacce zai aura wannan yarinyar Laure ta kusa da gidanmu.
An zo wajen. Ban gaya miki ba? Me na gaya miki? Na ce ban gaya miki ba. Wanke kafafuwa na na tashi na je gidanki. Na same ki da magana, na gaya miki. Na gaya miki akan cewa wannan yarinyar da take zuwa gidan, wallahi idan ba ki wasa da ita ba sai
To, anti, ni na san haka za ta faru. Ban sani.
Kai mun shiru. A lokacin da nake gaya miki akan cewa ga wannan abin da zai faru da ki, me kika ce mu? Ce mun kika yi kin ji kin gani. Yanzu da nake miki magana sanan kin dawo mun da kuka wai akan yayi auren. Ko ma wace ce zai aure ya kawo gidansa ya aura. Shine nan kin zo to zama zaki mun a gida? Ai tashiwa zaki koma gidanki. Ki je ki haƙuri ki zauna da miji. Kishiya ba wannan ba ma, in ma biyu zai yi ko uku ma ke kika ne. Tunda ai na gaya miki kika ki jin magana ta. Yanzu da ya kwana ne zaki zo min gida? Ai tashiwa zaki koma gidanki.
Na zo na gaya miki ina cikin damuwa, na zo na gaya miki kuma kina gaya min haka da.
Me zai yi miki? Abin da zai ce miki kishi sai ki ce min wai waye waye ya mutu ya dawo yanzu kin zo na zai ƙara aure. Aure? Ki je ki haƙuri da auren da zai ƙara. Bata lokaci na ina gaya miki magana ta wannan yarinya ba arziki ba ce ba. Kika ce min arziki ce.
Abin da ya sa na tara ku gaba ɗaya ga na ga ku ba komai ba ne. Illa wannan aure dai an riga an yi, Allah ya ƙaddara za a yi. Kowace maganar tana daidai. In na ga dama in ɗaga, in na ga dama in take. Amma babban farin ciki na dai a tsakanina da ku ku zo ku haɗa. Kuma ke uwar gida, wannan maganan ma ina yi ne musamman a kanki. A gidan nan so nake in ga kun zauna lafiya. Kanku ya haɗu, don farin cikin ku shine farin ciki. Baƙin cikin ku shine baƙin ciki na. Ni ba na fatan in ga haka. Kullum buri na in ga dai farin cikin ku. To don haka ke uwar gida, wannan maganan ma ina yi ne musamman a kanki. Cire wannan da ga yanda take, cire ba ita ya kamata in kawo miki ba, wata ya kamata in kawo duk wannan abu. Matata ce, ke ma matata ce. Sai dai kawai akwai bambancin matsayi. Ke ce ke ce, ita kuma ita ce. Ke kuma ki ƙoƙari ki riƙe girman ki, ke kuma ki riƙe wannan matsayi naki na ƙarama. Duk abin da za a yi kar ki zaƙe mata ki ce za ki yi mata rashin kunya ko ki mata ba daidai ba, gaba take da ke. To ke kuma kar ki yi abin da za ki ja ta raina.
Mai gida, insha Allahu dai in dai ta ɓangare na ne ba za a samu matsala ba.
Alhamdulillah.
Insha Allahu ba za ki Allah da za mu yi cikakken kishi sannan kuma za mu kula.
To ni kuma na muku alwashin insha Allahu babban burina kamar yadda ke dai kin san halayya na ciki da bai. Ke ma dai ba baƙuwa ba ce a gidan nan. Sai dai baƙuwa ce a zamantakewar aure. To nan da wani lokaci kin zama 'yar gari, ke ma kin san halin. To babban burina dai cewa dai in ga an zauna lafiya. Kuma na ji daɗi, zan yi duk abin da zan yi ne kuma in ga na sa ku annashuwa da farin ciki da jin daɗi a ko da yaushe. Amma ita dai wannan ita ce kankat, ta san komi. Ko ba haka ba? Don haka da Allah a mai da wuƙan. Ni ina daɗa neman alfarma, ina daɗa danna ƙirjin. A danna ƙirjin da Allah a yi haƙuri. A yi zauna lafiya da yau. Yanzu yau me za a dafa mana ne da ni da ku duk mun shawara?
To, yanzu dai tunda ita ce amarya, yana da kyau a ce faɗi abin da za a dafa a ci.
A'a, ai ke ce babba. Da ka ne ba sai ke ba. Ita amarya ai abin da aka ce, abin da malam ya ce sai ta ce a. Amma in kin ba amaryan dama in ba ta wuƙa da nama ai shi kenan.
Ka dafa.
Ku dai kuna son shinkafan nan, kai shinkafan nan ita take wahal da ku. Ku dai kuna son shinkafan nan, shinkafa da to. Amma ni da ba don ni na ba ku zaɓin nan ba kuma dama dole ku ne abokan shawara ta, da sai in ce a yi tuwo. A yi tuwo ma. Ko? A to a tun da na ga kuna wannan murmushin ciki ciki, to a yi shinkafa. Na biye umarninku, na biye abin da kuke so.
Shawarar ki uwar gida. Eh, ina jin shawarar ki uwar gida. To ake ma ba haka za a yi tashi za ki yi ki zo ki taya. Haka ake. Yawa amarya ta. Yawa amarya ta. Allah bar muku wallahi. Ai ni ina son kwanciyar hankali. Wallahi ku samu natsuwa da kwanciyar hankali, to hankali na ni ma sai ya kwanta.
To, sai na dawo kenan ko?
Ba komai, sai ka dawo, amma ka san mai gida. Kai ne idan ka fita yanzu na san dawowar ka gida zai wahala. Dan Allah da Annabi idan ka fita ka dawo da wuri. Dan Allah kar ka je ka tsaya gaisawa da abokan naka da zai ɗauka a lokaci baka dawo.
Haba sweetheart, kar ki damu a bisa haka. Kin san na jima bana gari. Kuma akwai gidajen 'yan uwa da abokan arziki, zan je in zazzaga mu gaggaisa a yi zumunci da sauran abubuwa da suka kamata. Kuma ba ma wani daɗewa zan yi ba. Nan in dabawa zan je gidan 'yan uwanmu, sai in zo nan kusurwa Sagagi, sai in je Ungogo, duk dai mu gaisa da 'yan uwa dai a yi zumunci.
Ban hana ka zuwa ba. Ni ma ina da haƙƙi. Saboda ka jima baka dawo gida ba, yanzu ka dawo gida ina buƙatar ka a gida. Ni idan ka je ka dawo da wuri.
To yanzu dai abu na gaba shine me kike son taho miki da shi? Wato na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Da wuce.
To amma yau na yi tunanin ko za ta sha bamban.
A'a, a ita ɗin.
Ita ce dai ɗin kaza.
Ni mana.
To shi kenan.
A nan na fi ƙarfi sai ka dawo. Da lafiya. Allah ya tsare.
Yarinyar ko Na yadda da ke, na yadda da iyayenki. Yayata a cikin gidan nan ba irin maganganun da bata zo ta gaya min akan ki ba. Na ƙeƙeshe kunne na, na ƙi sauraron ta, na ƙi jinta. Sannan zaki zo ki gaya min wata magana.
Ki gode wa Allah da ni na auri mijinki ma. Ba wanda ni ba kin sani.
Ke kin ma raina mu ba wanda ba ce aure ba. Ni da kika san ko nawa kike shigowa cikin gidana kike zaune ba abin da bana miki abu ma idan mai gidana ya kawo sai na rage na aje miki. Kun duk wannan ban miki ba, amma ƙarshe me kika zo kika ci amana ta, sannan kuma ai gwara ma wata wacce bata san sirri na ba. Aikin banza, aikin wofi.
Wai amana. Mata da wannan. Yunwa nake ji. Me a gidan?
Kin mugun raina mun hankali. Me za a ci? Ki bari wanda ya auro ki ya kawo ki cikin gida. Idan ya zo sai ki tambaye shi, amma ba ni.
Na ga girkin ki ne yau ko?
Ya ban kuma na aje a cikin ɗaki na, ba zan girka ba, ina da ƙarfin girka.
Ya ki haƙuri. Allah ya sai na auri mijin.
Gan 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 ban ban kai, haba, ba na sa ka, ba na sa ku daina min irin wannan fa. Ku bari da Allah, ku tafi, ku je na kira, ku je, ku je. To shike. A me kai ka zama gun bil adama? A tash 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 tai daga tai. Yawwa, yaya to kuma?
Boka.
Na'am.
Ai, amma so nake rage daga ni sai shi. Ana son na buɗe ido. So nake daga ni sai shi.
A raba su kenan. Ai musu farraƙu kenan. To, kun kawo. Kada ku yi min taran nan, kun kawo. To shi kenan, to na yi. Sun kawo. Gashi nan.
Ki lura da ita, kada ki sake inda za ki ajiye ko za ki karrame ta, kada wani ya gani, kada wata ta gani. Idan kika bari na shiga masifa, na shiga tashin hankali, na shiga uquba, haka ke ma za ki shiga masifa, za ki shiga uquba, za ki shiga tashin hankali. Ki kula da ita.
Ko ka san da zai gani.
To shi kenan.
Zan ajiye ta inda ba wanda zai gani.
To, idan fa aka gani, a'an fa,
Wanda zai gani.
an fa, an gama, an gama. Ki kula da ita ba, a kula ba, a kula ba. Ha, kada a yi mana ba da. Au, ko da haka ku daina hawa abu, kwat. A kuke hawa igiyar, sai kun tsinka ko, sai kun tsinka ko, tambalin tambalin ban ban ban, tambalin ban ban ban, tambalin dan dan dan, tambalin dan dan ban, tambalin dan dan ban, tambalin dan dan ban, tambalin.
To, sweetheart, zan koma.
Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa.
Gaskiya ne.
Shi ina jin daɗin zama da kai za ka tafi. Ni ba tafiyan naka ba. Dan Allah da Annabi alfarma nake nema a wajenka. Dan Allah roƙon ka zan yi. Ka taimaka. Idan ka tafi dan Allah kar ka ɗau tsawon lokacin ka dawo gida.
Kada ki damu. Insha Allah zan yi ƙoƙari na ga cewa na dinga dawowa da zan yi hutu. Ko da na je ma Umma abin da take gaya min cewa daɗewar tawa tana.
Gaskiya tana yin yawa. Don ni kana shiga haƙƙina. Gaskiya kana shiga haƙƙina ba zan ɓoye ba.
To ki haƙuri, ki ƙara haƙuri akan wannan biki. Insha Allah abin ya zo ƙarshe, insha Allah. Domin ko da na je gidan Umma ma magana da take min kenan cewa daɗewar tawa tana yin yawa. To insha Allah zan yi ƙoƙari zan yi report a gurin aiki. Ya kamata a ɗan riƙa bani lokacin da ya kamata in ga ina gama.
Ni ko transfer ma gaskiya ka nemi transfer na Ni fa zai iya.
Eh, dama maganar transfer ai akan ta nake yanzu. Kin gane maganar transfer akan ta nake. Ki haƙuri sosai. Mu je
To shi kenan.
Ina ina. Ina ina. Karɓa mana.
Mai gida, wannan menene?
Takardar ki ne, ki je ki riƙe, na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi, mai gida, saki kuma. Na mene maka dan Allah dan Annabi, mai gida, kai haƙuri dan Allah dan Annabi.
Abu ma ki san me kike min ba? Ba ki san kin min ba. Wannan shi zai tabbatar miki da koma menene kika yi. Don haka zama ta tsakanina da ke a gidan nan yau, ki je gida tukun inda ruwan gaban za ki sake dawowa ki ci gaba da zama. Na kai miki ki tattara ina ki ina ki ki tafi. Na kai miki tattara ina ki ki tafi. Ni ba na son ki tsaya kina wani ce min wani waye waye. Ki tafi. Na sake ki saki. Ba ruwanki.
Yanzu ka ce ka sake ni, ina zan ji? Dan Allah mai gida, ka yi haƙuri dan Allah.
Ya yake ko me kika yi masa haka?
Dan na mutane shiru. Me za ki faɗa? Munafukan banza, munafukan wofi, tunda kika shigo gidan nan na rasa jin daɗi, na rasa kwanciyar hankali, na rasa kulawar da mijina yake bani.
Kar ki zarge ta, ki zarge kanki. Kar ki zarge ta, ki zarge kanki. Shi halin mutum shine jarinsa, kuma da halin mutum zaka zauna da shi. Dan cewa aka yi ba mutum ake so ba, halinsa. Dan haka na gaya miki, na baki nan da minti 2 ki tattara ki.
Bari a tsaya.
Ba ruwanki da wannan. Na sake ki. Ai duk abin da kike min dama na sani. Kawai dannewa nake, dannewa kawai nake, kawai. Kika saka wa kanki da shi kenan. Ai ba ni ne na saka miki da shi ba, kika saka wa kanki.
Garis in kin je ki gaya ma duk wanda za ki gaya ma. Amma gidan iyayen taki za ki je tunda ita ce dai uwa, ita ce uwa, ita ce uwa, ita ce uba ɗin, ki je ki ƙara ta dai ga nan na sake. Duk na gaji da wani abin da ake ke kuma kin zo kina wani ki bani haƙuri akan idan kake ba kake kuma abin ya ka saka ma.
Lafiya? Menene? Na ce lafiya? Me ya faru? Lafiya na ga kin shigo min da kuka, menene?
Ya kula ku.
Inna lillahi. Na shiga uku ne Amina. Sai ki kin zuba ga irin ka ba. Eh? Me ban gaya miki ba? Me ban gaya miki ba? Har gida na zo na same ki, na ja miki kunne, na yi miki magana, amma kin ki jin magana.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu me abin yi? Kin dawo min gida mu zo mu zauna. Kin ga fa daga ni sai ke, ba iyayenmu. Me kike so in yi miki yanzu? Ba abin da ban gaya miki ba, ba abin da ban gaya miki ba. Yanzu gashi ya sake ki, kin dawo min gida, so kike mu zauna. Zama sai ki mu? Eh? To yanzu da kika dawo min gida, dan Allah dan Annabi ya zai wannan gidan ya za mu yi a gidan? Eh? Tunanin me kike haka? Magana nake, tunanin me kike? Lafiya kika yi ta? Ya za ki ce min ba komai? Ganki kin zauna kin yi tagumi ki ce min ba komai? Eh?
Wallahi anti ba wani tunani da nake ba.
Yaro mun gane. Ke, na ga jiya fa na gani. Ba za ki zo min da wani magana wai babu komai ba. Ganki ki zo ki zauna ki yi tagumi ki ce min ba komai. San tunanin mijin kike. Shi yasa kika zauna gidan nan. Ƙwarai kuwa, ƙarya na yi. Tunaninsa kike mana. Kin san me, wallahi da na ce na fitar da hannuna a kanki. Da na ce ba ruwana da maganar sha'aninki, duk wasu abubuwa man da su taso ta ɓangaren ki da na ce ba ruwana. Tunda duk maganar da zan gaya miki ba za ki ji. Duk shawarar da zan baki ba za ki ɗauka ba. Nan na tashi na je har gidanki ba irin shawarar da ban baki ba. Amma kika nuna min ban isa da ke ba. Ban gaya miki. Me kika nuna min? Kika nuna min wai ke kin ji kin gani. Yanzu ba gashi abin da ya miki ba. Ya koro ki kin dawo gida kin zo kin zauna. Yanzu ma kin sa tabu. Shikenan. Ba komai. Hannunka baya rubewa kan yanki. Ke nawa ne, ba zan taɓa ki. Duk wani abin da kika zo da shi dole in rungume shi a haka. Insha Allah zan shiga. Zan shiga in fita a cikin lamuran ki. Allah ya yarda. Duk yadda zan yi da kin koma gidan mijinki lafiya sai kin koma. Insha Allah da izinin Ubangiji. Duk hanyar da zan bi in ga kin koma sai kin koma in dai ni ce. In Allah ya yarda. Haka kawai ya sako min ke ki zo ki zauna mu a gida. Ba zai yiwu ba. Wallahi sai kin koma. Da mu yake fa, ba mu ne da gari. Inda ke din ma kin ɗauka irin darasin da na ringa ɗora ki akai, ai da ba za a kai ga haka ba. Kika kici. Yanzu ba gashi ba, amma ba komai za ki koma, kamar kin gama koma ne. Koma gidansa kamar yau da gobe ne, kin gama komawa. Kwanta da hankali kar ki sa tunanin komai a gaban bari in ci.
An samu sana'an yi ko? Zaman tagumi.
Ta ai dole in yi.
To albishirinki. Na je wurin malam. Malam ya yi min bayani, ya ce an shiga tsakanin ki ne da shi.
Amma insha Allah ya gama karyawa ki koma. Gaskiya abun ba banza ba. Ashe tsakanin mu aka shiga kenan.
Ya ce in gaya miki ki kwantar da hankalinki kamar kin gama komawa gidansa. Ai dama na faɗa miki.
Sai ki kama. Ki san me? Dama na gaya miki namiji ba a kwance. Dole ne sai ana ɗan haɗawa da abubuwa. So idan kika koma gidan Allah ya da za mu ci gaba da zuwa can. In ya so sai ki samu ki haɗu. Kin gane?
Ita ma sai ta waje kamar yadda ta waje.
A'a, ni dai ban ce ba. Amma za ta yi wajen ko za ku zauna dai, amma dai ki kama. Wallahi ni anti ban taɓa tunanin haka a cikin raina ba wallahi.
Na dai faɗa miki. Yanzu ni bari shiga daga ciki. Za ki shiga ciki?
Shi ke. Sai ki da ai gidan zakuna ko ai an gama komawa.
Mai gida, ayin gaya maka ɗazu da na fita, da ƙyar na samu na fi ashe mata suke. A'a, mai gida, lafiyar ka kuwa? Ya ina ta magana za ka yi min shiru, ba ka saba min haka ba. Mai gida na? To, ko me yake damun rayuwar shi ne miki shi kenan?
Takardanki ne na ba dan na sake ki. Saki uku.
Ki nawa?
Saki uku.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Uku.
Asiri zaka tona ni?
Ki bar min gidana.
Wace irin?
Ki je na sake ki saki uku. Ki bar min gidana. Ba na son zaman ki a gidan nan. In kuma kika bari na je zan fita yanzu in bar ki a gidan nan. Kika bari na je na dawo duk wulakancin da ne miki ke kika ja. Mai yaudariya banza, mai yaudariyar wofi.
Kifa. Har uku.
An sake ki saki uku. Andamu ya nuna miki cewa ba na da buƙatar in sake zama da ki.
Saki uku fa.
Saki uku.
Lillahi.
Tarkata ki naki ki bar min gidana.
Sai ya kaji. Saki uku. Ya shiga uku ya tona min asiri. Inna lillahi wa inna ya ga. Oyo.
So nake da duk abin da ya faru tsakanin ni da ke ya riga ya faru kuma ya riga ya wuce. Kuma ni kaina na san cewa ba yin kaina ba ne, shi sihiri ba wanda ya gani wanda Allah ya kiyaye. Duk abin da za ki yi da mijinki, ki riƙe sirrinsa, kar ki yarda wani ya ji sirrin da ke tsakanin ke da mijinki.
Dalili kuwa, kin ga wannan abu da ya faru aikin sihiri ba yin kanki ba ne, ba yin kaina ba ne, yi ne na sihiri. To kuma cikin yardan Ubangiji yake shi Allah sami'u du'a ne ya ansa addu'a kawo ƙarshen wannan bala'i. To ya kamata da ni da ke sauran ma mutane irin haka ya zama izina a gare mu.
Insha Allahu mai gida, zan yi ƙoƙari in ga cewa na riƙe sirrinka da ni da kai na rufe mana sirrin wanda ko iyayenmu ma ba zan bari su ji wannan sirrin ba.
Uwar gida. Haka kwantar da hankalinki, kuma ina son ki riƙe sirrin, kar sake yarda da wata ta shigo jikin har ki rinka ɗaukar sirrin kina gaya mata. Da wannan abu wannan ta samu dama har ta yi abin da ta yi, haka ta kasance tsakanin. Kuma ki riƙe sirri, dama sirri tsakanin mata ne da wani sirrin ko iyaye ba su isa su mu za mu kashe, mu za mu rufe. Yauwa baby na. To zan tafi yau ɗin nan. Me kike so in miki da shi? Kin san ni fa hidima ba zai ƙare tsakanin da ke ba sai dai an zara.
Da ai wasu abubuwa da nake so da ka sani. Na baka zaɓi, me kake so?
Kin san dai mata ba na wuce ko shinkafa, ko tuwo ko ɗan wake ko dambu.
Sarkin cin tuwo. To ɗan wake wane iri kake so? Na fulawa na alkama?
Ki man na dawa. In ba a samu na dawa ba ne sai ki man na alkama.
Shikenan, wace irin miya?
A ba miya ba, mai nake so.
Mai, to wane iri, manja ko man ƙuli? Manja?
Da wanda zai ƙara ma lafiya.
Shikenan insha Allah.
Ko so kike kawai ki zuba min wani man daban ko ki man abin da kawai bacci ya kwashe ni a gida ba fita ni.
Ka soma.
Yawwa.
Ba damuwa insha Allah.
To sai na dawo. Amin amin. Amin baby na, wayo baby na. Kaɗan ya rage in fasa kai.